Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wannan yarinyar nan. Ba Maryam. Na ga kamar kuna ɗan mu'amala da ita. Allah babu kai babu ita.
Babanta ne kai ko kuma kanin mahaifinta?
Ko menene ni dai girma na bai kai in raba ku ba.
To ai ni ban san ɗaya da ni ban taɓa ganin bata gaya min wani jinsi tsakanin kai da ita ba.
Ba ruwanka da sai ko mai na ta ni. Ni dai gaya maka ne ba kai ba ita kurin shikenan. Bisa shari'a kai shine.
Shikenan.
Na haka ma baka amince ba.
To ta yaya zan wannan ɗinka? Me kai da na gaya maka gaya min dalilin me tsakanin ku kai da ita?
Ha? Ban na kyan gaya maka an
Eh? Kar ka kare min wannan abu. Na gaya ma kar ka ƙara.
ma Allah tsine ma kafan fasa wani abu. Ha? Ka ji dan mara mutunci. Ba na raba kuma kan uwarka ce ita yarinya.
To. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Sarkin bacci, ko bacci kike ta yi ne na tarafka sallama shiru?
Wallahi yaya. Sannu da zuwa.
Yawwa.
To mu shiga mana.
A'a, ba sai mun shiga daga ciki ba. Biyo miki ne ki zo mu tafi gaisuwa gidan sarki. Dan maybe na san ke ma baki je ba.
Kamar kwa kin sani wallahi ban je ba kuma na tambaye shi ya banni fa. Gaskiya dai ba mu kyauta ba. To, bari in shiga daga cikin ɗauko hijabin ko?
Shi kake ɗauko. Ki zo mu tafi gidan gaisuwan nan. Tunda kin gani gobe za a yi sadaka uku. Bai kamata a ce tun ran mutuwar nan ba mu je ba yau har kwana ɗaya biyu gobe a yi uku ba mu je ba ai da kunya.
Wallahi kuma ba mu kyauta ba. Bari in shiga.
To kin gani shi yasa na ga ya dace mu je mu musu gaisuwan nan kafin dai a ce an yi sadaka goben Allah ya kai mu.
Ciki za mu je mu dan shawarwarin mu.
To ni miki iyaka daga yau kake ƙara shiga gidan nan.
Eh?
Eh, ƙwarai kuwa.
Iyaka. Wani abin ne maka?
Munafurci. Na fahimci shi dai zumunci ake yi. Ai dan zumunci ake, dan lada ake zumunci ko? To ke ba ne masa ki ba. Ke burin ki munafurci, ki haddasa rigima a gidan nan a zo ana zage-zage. To kake sake shiga gidan nan daga yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi ni zaka dubi tsafa ido naka ce min munafuka?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni nake munafunci?
Munafuka ce.
Yanzu ni a cikin gidan nan inda ka gane sallama na ce salamu alaikum a cikin gidan nan ni nake sa matarka a hanya madaidaiciya, amma shi ne yau zaka dube ni ka ce min wai ni ce munafuka. Wannan abu da kai min wallahi tallahi ya ban mamaki, na rantse da Allah.
Ko? To in na ƙara ganin ki a gidan nan duk abin da na miki, ki shika ja kanki.
Ni ka gaya haka?
An gaya miki.
Ni ka gaya haka?
Maryam.
To Maryam an gaya ma ni nake binta ne?
A ita ke baka?
A ita ce take bi na mana.
To ne maka iyaka da ita, ba kai ba ita.
To sai ka gaya mata kai in ta gani ka tun domin ku in dai ta min magana ni ko sai na bi ta, sai ne mata magana.
To shikenan. To ne maka da iyaka da ita yanzu.
Akan me?
Za ta mijinta.
To ke mata iyaka.
To shikenan.
An daura maka aure ne da kai da ita?
Za a daura kwanan nan.
To ka bari an daura sai ka gaya mata haka. Ka je kawai ni ka bani waje.
Na kin tafi ba guri.
Ni
Na kin tafi ba guri.
Wallahi zan tara ma jama'a.
Tara mutane mene maka? Ha? Ka mutum.
Tsoho da kai ka riga ka girma. To me za ta da kai dama?
To shikenan mu je ka jero jero waye waye
waye kake ta wannan sana'a da ka ga yana ka ɗauka cewa ko ni talaka ne ko kuma me?
Ban ci maka mutunci akan sa, ka ci gaba da sana'a ka, amma ba kai ba Maryam, na gaya maka gaskiya.
Ni kuma in dai za ta kula ni wallahi sai na kula.
To shikenan.
In dai za ta kula ni wallahi To da kai.
za ka yi furfin. Za ka gidan mu.
Ka ga.
Matsala ta da kai ne? Ni na kasa gane kanka kwata-kwata. Ɗan noman nan kaki. Zagayen gonan nan ma ka je ka ɗan duba ka ga ya ake yi, ko za ka ga za ka iya kai kaki, ko irin ɗan aikatan nan na gyare-gyaren gona da ake yi a ɗan biya jama'a kai kaki. Sai dai ka zo mu zauna a cikin gida ga ni ga ka, saboda Allah ya kake so mu ya me za mu ci ne? Eh?
Noma? To ai noman kama su ta yi, ni ba ta isa ta kama ni ba. Da hankalina da ilimina da tunanina da wayewata da gogewata, ba wani mutum da zai zo ya raina min hankali. A zuwa ce wayan in je in durkusa tun safe in kai har yamma ina durkushe, ina da yan kankanin shekaru, lokaci na bai ba kawai in fara tafiya a haka a haka a haka. In an ce ya a ce noman gero, ya noman dawa, ya noman doya, wallahi ba wanda zai sani wannan noman. In ana so in yi noma, na rantse da Allah a kawo mun, a mai da ni manomin zamani, a kawo mun mota ko injin da zan zo ina tsaye ko ina inuwa a kwance, ina ɗan lallatsa abin da zan latsa ana mun noma, amma ba wai in zo in durƙusa ba. Yawwa, mutane ana rena muku hankali, ku kawai kuna ganin kamar ku kun san abin da kuke. Su wani suke cewa ai noman suke kiwo ba suke yi, ko ba kiwo suke ba? An zuba shanu, an zuba dabbobi, kullum sai an je an lissafa. Saboda haka ni ma nan zan iya yin kiwon in na samu irin wanda suke yi, amma su ba su rinkufa ba, wallahi ba wanda zai sa rinkufa Allah. Kuma bari in gaya miki albashirinki, ni fa na samo mafita, na samu mafita, wallahi na samu mafita. Birni zan tafi.
Ka ce za mu tafi birni?
Zan kwashi takarduna zan tafi birni. Ke ban gane za ku tafi birni ba. Wa kika sani a birnin? Ki bari ma ni in shiga birnin in ga abin da ake, inda hali mun ga da dama ki zo sai a ce ki to. Amma ni in shiga birni dindin, ke ki shiga dindin, to ya za mu kenan? Nan fa kina ji fa, kina ji fa a rediyo fa, kina ji a rediyo nan aka zo mun ana faɗa irin abin da yake faruwa a birni. Nan a gaban ki su iro suka je birnin nan a mota garin kalle kalle daga suwa direban aka ce a wata ƙofa ta kabuga ko suka faɗa rami, sun ɗauka ko ina hanya ne. Ha to kuma kawai sai zan ɗauke ki? Ai ba haka. Muna zaune zaman lafiya kawai zo daga hankali, daga kai na hankali. Ko nan ba dan uwanki ba ne ya shiga birnin, da ya shiga birnin ya je ya ga dogayen benaye, ya ga tituna masu kyau na ƙasa da na sama da aka yi, aka ce ya gabga fitilu in dare ko ina fitila, ya kama yin sabo, ya ɗauka maka ya je. Ya ce to in banda ma daƙiƙanci ma irin na mutanenmu, ya za ka je Kano ka ɗauka wai maka ka je? Ai kowane gari ai daban. Da ka zo Kano, dukkan garin Kano dai ai za ka ga mutanen yan uwanka ne baƙaƙe ga suna. In kuma ka ne ai za ki gansu farare tas, kuma kowa da doguwar riga fara kama an sa musu likabani za a binne su. Ha? Saboda haka ki zaman ki, sai mun je mun ga abin da binni take ciki, binni ta gan mu.
Saboda haka ki yi haƙuri, ki yi min addu'a Allah ya kai ni lafiya ya dada ni lafiya. Kuma ki yi min addu'a Allah ya kiyaye ni daga mugu da mugun gamo. Abin nan mugun gamo. Kin san mugun gamo shine abin gudu. Yawwa, yara ne suna nan suna sana'a, sun samu kuɗi amma sun ƙi aure. To ka je ka faɗa a ce su ne abokanka, ka shiga uku. Allah kuwa.
Ya wallahi ni ya za a yi ka tafi birni kuma ni ka ce ka bar ni waya ƙauye ni
Gaskiya wallahi tallahi ni wallahi tallahi bin nan ni ma zan tafi.
Yanda dai muke ɗin nan, duk wanda ya gama an san akwai ƙauna mai
Tarin yawa.
mai tarin yawa tsakanina da kai.
Ƙwarai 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 kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Sosai kuwa.
To malam, ya za a yi ina mai ɗakin ka? Wa'asa abubuwa naka ba zan sani ba, ai ba a yin haka, bai dace ba.
Kamar me?
Yanzu irin su dukiyoyinka, su filayenka, su gonakinka, su shanayenka, su akuyoyinka, ya kamata a ce na sani ai, saboda halin mutuwa.
Eh.
Ya kamata ka faffaɗa mani yanda abin yake, ko ba haka ba ne?
Eh. Saboda an nuna miki ke zaki ni zan riga ki mutuwa ko?
A to, wa ya sani wa?
A to kuma sai ki sai mun sai wai mun gaya miki dukiyata?
A to menene a ciki in na san dukiyar mijina?
A'a, ke ce baki san da hakan ba.
Eh,
Kuma in zan faɗa ma ai bai dace mun faɗa yanzu daga ni sai ke ba.
sabida me to?
Tattaro ƴan uwa zan yi da ƴan uwa da abokan arziki su zo kowa ya ji.
Au, haka ne?
Ha?
To, na yi shiru.
Ake to a ce tattaro ƴan uwana da abokai kowa ya zo ji ga matsayin dukiyata.
To, ya yi kyau. Na yi shiru.
Yawwa.
Na yi shiru na ce.
Mu Allah ya sa mana nan gobe. Allah sa jiwon ma muna nan. Allah sa gata ma muna nan. Yau ake son mutuwa.
Zancen gini. Ayi yaya.
Zan sake gini.
Ka saka gini saboda za ka yi amarya kenan ko me?
Haka zuciya ke ta gaya miki?
Aka ta faɗa min.
A to shikenan.
Au, ta nan za ka bullo min?
Ni ban ce zan bullo ta nan.
Wallahi babu dama abin da yasa na aka kiran ki shine mai gidan nan ne ya takura ya matsa. Wai lallai shi sai ya tafi birni neman kuɗi.
To ke kuma kika ce masa me?
Ni kuma na ce kawai zaman sa a nan mana.
Ban fahimce ki ki ce masa a'a ba. Ki ce masa Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya dawo da kai lafiya, abin da ka je nema Allah ya baka. Amma ki hana shi tafiya saboda me? To nan ɗin da yake zaune samun yake? Ai ba samun yake ba, ai dama an kana zaune a waje ɗaya kaga abin yaƙi sai ka ɗaga kai wani wuri. Wataƙila arzikinsa ne a can. Ki ƙyale shi i tafi. Zan taya ku da addu'a Ubangiji Allah abin da ije nema Allah ya bashi. Allah ya hore, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Amma ki hana shi? Ka sai da akuya ka kuma ta zo tana gogon maka danga? Yanzu wahalar da nake sha ba ta tausaya min? Kullum ni kenan a tafi ina kawo miki abu. To ki bar shi i tafi. Zan taya ki da addu'a, ke ma in kin yi sallah ki masa addu'a. Allah ya bashi abin da ije nema, ki ƙyale shi i tafi. Kar ki hana shi.
Shikenan babata, amma ni da tunani na kawai zaman mu ci gaba da gwawurtawa a haka har Allah ya kawo a nan din, amma tun da kin ce haka shikenan, ni ma yanzu zan ba shi shawara ya tafi din kawai.
Ita babu komai.
Allah ya bashi a can din.
Yawwa.
Allah ya bashi a can din. Wallahi babata na gode ƙwarai. Na gode, shi yasa nake son ki babata.
To ya za a yi?
Na gode babanmu.
Ai ni zaman ya fi. To ya za a ni na fi son zaman ki a ɗakin miji. Duk wani talaucinsa, duk ko menenensa, ki zaman ki. Arziki na Allah ne, wata rana sai ki ga abun ya wuce kamar ma ba a yi ba. To ki yi haƙuri. Mahaƙuri mawadaci, kowa ya haƙura zai wadata. Ki ƙyale shi, Allah ya kiyaye. Ni ma ki ce na ce masa Allah ya kiyaye, in kuma ya zo ya sallama da ni ne to. In ma bai zo ba shi kenan duk ɗaya.
Allah sarki ƙawata, shikenan kin baro garin, sai yaushe zaki kuma dawowa? To ga mu nan dai. Ko da yake mu ma barin nan za mu yi ai. Can gidan gargajiya wai za mu koma, sai daga baya in an gama gyara nan za mu dawo.
Ah, to ai yayi daidai, ala ƙara arziki.
Kai ƙawata, ba daɗi za ki tafi.
An yi rabuwa da ke ma shi yake damuna.
Allah sarki. Amma duk ranar da kika zo gari kiya neme ni ai ko? Allah sarki.
Allah sarki, bari in tafi. To na gode.
Allah ya kiyaye hanya.
To Mu dai Allah zai mana tashi. Yanda na samu labarin zan iya in kai takarduna zan samu aiki a birnin nan, kin ga ko ba zan zauna ba. To, ina fatan za ki ci gaba da haƙuri kuma mu ga abin da Allah zai ko? To ina fatan wannan zuwa birni ki mun addu'a Allah ya sa ya zama alheri.
Ta, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya sa hanya arzikin ka ce.
Amin summa amin.
Allah ya ba da abin da aka tafi nema.
Amin.
Allah ya tsare min kai, ya kare min kai.
Amin. To Allah sai ki haƙuri. A zauna lafiya, miki kula min da tsohuwata, a kuma cigaba da addu'a ba ƙaƙƙautawa. Idan na je mu ga abin da Allah zai.
Shikenan.
Eh, idan Allah ya sa mun sami yadda muke so, to sai mu ga yadda za a yi kawai koma can. Ah, to, eh kuwa, in daɗi ya zo ai naka kake nema. Ko?
Gaskiya ne.
Ita ko wahala in ta zo, to sai kai ƙoƙari ta tsaya iyakanka, ko kuma a tare kai ma a kauma da ita.
Gaskiya ne.
Yawwa. Na gode.
To shikenan.
Madalla.
Da lafiya.
170 na baki ko?
170 ne.
To ki yi haƙuri.
Ba komai.
Ni ma yanzu abin da ya rage a hannuna wanda zan hau mota ne in ɗan sha ruwa.
Kar ka damu, ba komai.
Eh, in na je na yi aike in dai na ga cewar an ɗan samu wani abu da wuri. Wallahi in ji da na kalle ki sai in ga ba na son tafiyan nan.
To ya za a yi mai gida, ai harkar nema ce. Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye hanya.
Au, a nan ba sallama ba za ki kai ni ƙofar gida ba?
To mu je in ƙara taka maka.
Abin da ya sa na kirawo ka na ce ka zo mu zauna mu ɗan tattauna akan yarinyar nan. Tunda Allah ya sa sun fahimci junansu da wannan yaro da za ta aura. To sai a yi magana, a zo a sa ra'ayi.
To ai gogo, ai wannan fahimtar juna kamar ba a fahimci juna. Abin da yasa nace miki haka saboda iyayen yaron nan wakilansa waɗanda su ne za su karɓa masa aurensa ba sa san abin nan. Ai kin ga fahimtar junar kamar ba a yi ta ba. Tunda da yaran nan ba zai su kama kansu su saka a cikin ɗaki ba. Sai idan waliyinsa wakilansa sun nema mu waliyan yarinya mun bayar, sannan suke da damar za su yi aure ko su zauna tare da ita matsayin miji da mata. Amma na daidaita mai amfani ta, ai gara maka su daidaita.
Kaga dai mu ba mu za mu zauna musu gidan auren nan ba. Yarinyar nan ta zo ta gaya mu. Sun daidaita sun fahimci junansu. To malam ko a ɓoye ne zai hana ba za a yi auren nan ba tunda iyayensa sun ce ba sa so. Yi mana, yi mana.
A ɓoye? To gogo, wani aure na ka taɓa yin sabo? In dai dan Allah ne wani al'amari gogo ba.
Ba fa da mu za su je su zauna ba. In ban da abunka ba sai ka je ka nemi shaƙiƙinsa ba. Sai a gaya mashi, sai kawai sai a ɗaura auren nan. To ba yi da wali ko wakili ko eh
To gogo, to a ko dai yana da ko yana da wakili ko ai ko dai yana da wakili ko ai wannan shi ake cewa a ɗaura kashi ko a bata igiya. Amma ana yin kiɗa ranar ɗaurin aure ya zama halak. Saboda me? Saboda aje ana ɗaurin aure a shari'ar addinin musulunci ta yi izinin a bayyana ɗaurin aure, don haka baya yiwuwa sai da wakili, sai da waliyi, sai da masu shaida. Yaushe za a yi auren nan aure? Dan an yi shi wannan aure ma gogo ai bai zama ingantaccen aure ba.
malam, ai yana da wali ko wakili. Ko? To a je a gaya mashi shi. Ni a kwaso ɗaurin auren a kawo shi gidana a yi ana. Kawai.
To ni gogo gaskiya duk abin da kike so ni shi nake so, babu yadda za a yi in so abin da ba ki so. Amma dai a cikin wannan al'amari fa akwai gyara a ciki.
Ka ga malam. Na fuskance ka kai ma fa ba san abin nan kake ba, to ni na riga na yadda da yarinyar nan tunda sun fahimci junansu da yaron nan kawai a bar su su yi auren su.
To shi ke a ni na ce ina ki. Amma tun da kin ce in je wajen nasu zan je bisa umarnin ki.
Eh ka je.
Zan je in Allah ya.
Eh ka je ka gaya mishi. Ni a ɗauko ɗaurin auren a kawo nan gidan a ɗaura auren da shi waliyin nasa ko wakilin nasa.
Shi ke. To.
A ɗauko shi a ɗaurin auren a kawo min nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam baba.
Kai, tabbi.
Ba zan iya wannan harka ba. Yaushe?
Sanda zuwa baba.
Yau wasanni ka ne.
Ya aka yi ne?
Ƙawarki matan Malam Inuwa.
To,
Ita ta je gidana da yake ina karɓar haihuwa, wai idan aka haifi ɗan in kashe.
na sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'una. Nace wannan rashin imani har ina duniya babu gaskiya. Wai in kashe. Nace to ni ba aiki na ba ne, ba zan ba. Babu ruwana. Na ɗauki kayan karɓar haihuwa ta na fice.
Taɓija, baba, wannan ai rashin imani ne tsirararsa.
Na'am. Sosai ma kuwa.
Ta yaya za ki iya wannan aiki?
Duniya to ai ba ta da gaskiya. Kashe mutum yanzu ba komai ba ne a duniya. Sai ka kashe mutum kai mursisi kai zaman ka.
Lillahi wa inna
To ni ba zan iya ba. Ki ji yadda muka yi. To saboda na san ƙawarki ce, shi isa na zo na gaya miki. Amma maganan nan kar ta fita daga ni sai ke. Kar ki gaya ma kowa. Don ma ke ƴata ce na zo na gaya miki.
Taɓija. Haka ne baba.
To,
To amma ai wannan abun dama ba abun faɗi ba ne, saboda magana ce mara daɗi baba.
a'a to.
Magana ce ta marasa imani ma furta ta marashin imani ne.
Ina ma imanin yake, ina imanin yake, babu shi yanzu kuma babu gaskiya, ba riƙon amana.
Eh? Taɓija. Amma dai ta bani mamaki, amma da yake ita ƙawata ce baba.
Wallahi. To,
Ni zan je in same ta in bata shawara. Wannan abu kar ta sake shi ɗan ikai ta ibaro.
karki magana kuma da za a gane cewa a bakin mu ta fito fa.
A'a ba baba.
Kin san magana duniya ko ƙasa kika tona kika binne sai ta fito.
Haba baba, haba.
Ɗauko min.
Sai ka ce ban san yadda zan yi magana da ita ba?
To ɗaukon, ɗaukon.
Bari in ɗauko miki baba.
Ɗauko min, ɗauko min. A'a. Wannan masifa har ina. Isan kuɗina, isan kuɗina ba zan yi wannan abun ba. Gara duk inda zan yi ko wuta zan shiga in ɗauko, ba zan yi sata ba, ba zan bi maza ba, ba zan iskance ba, ba zan jerance a yana zuwa sallama ina ɓuya ba, babu ruwana. Na fi son tafi lahira salin alin. Kin ɗauko? To,